To, masu kallon mu, da fatan da kuna jin daɗin shirin namu na yau. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ji daga bakin wata wadda ta fuskanci irin wannan tsangwama a rayuwarta don ba ta yi aure ba. Yawan tambayar nan da ake mata, yaushe za a yi auren ki, yaushe za a kawo gaisuwanki, wane ne saurayin da kika tsayar, duk yana damunta. Kuma akwai yanzu kamar haka ya kai ga ba ta son zuwa biki. Baya son suka son zuwa biki ba, saboda da ka ce za ka je biki, za ka ji an fara ƙananun maganganu, kai dai sai dai ka je bikin wane da wane, kai yaushe za a zo naka? So dan dalilin tambayoyin nan yanzu ba ta son zuwa biki. Ƙyar kaga ta shiga cikin mutane ko cikin 'yan uwa, da ƙyar kaga ta shiga cikin 'yan uwa. To ko ta ina, babu daga wurin aiki, maza da mata har ƙawaye. Akwai ƙawayen da su Allah ya riga da ya rufa musu asiri, sun samu sun yi auren, sai ka ga su ma suna maka gori. A'a, kin tsaya ruwan ido, ba za ki zo ki auren nan ba. A'a, ki zo ko a haɗa ki da wane ne, ku lallaɓa junanku, ku rufa wa junanku asiri, ku yi aure. Gaskiya tana yawan samu ko ta ina. A da ta gama jami'a farko farko, da an zo an tambaye ta, a ya lokaci, ya magana aure, yaya, ai ke da wane kun daɗe, ya magana aurenku, ya batun aurenku? To a lokacin tana ɗan jin wannan zafi-zafi a ƙirji, don ita ma ai ba ta so ta zauna a gidan iyayen nata ba ta yi aure ba. Ai burin kowa, burin mace ta gama makaranta, ta samu aiki, ta yi auren nan, ta kyautata wa iyayenta da komai. To in baka samu ba, yawanci lokacin sai ta dinga ji kamar to ita laifin me ta yi, me yasa ita bata samu ba? Sai ga waɗanda ma su ba su kai ka natsuwa ba, su sun samu sun yi auren. Sai kai sai ka fara tunani, to me ni nake yi daban? To a lokacin a da haka take tunani, amma yanzu daga baya da yake ta riga da ta gano cewa komai na Allah ne, ba ta tada hankalinta yanzu. Yanzu in ka kawo mun mata maganar aure, a Hajiya, har yanzu ba mu ga katin biki ba, ba mu ga aurenki ba, sai ta mai da abin wasa, sai ta ce wallahi lokaci ne bai ba. Ko kuma in ta ce to kun sama min miji ne, in kun sama mata tana so ku bata. To sai kaga in ka mai da abin wasa ma, za ka ga su ɗin ma da suke tambaya ba wai suna tambayar ka ne ba don maybe akwai mugunta a zuciyarsu. Kawai dai su ma dai an riga da an saba ne, shi yasa ake irin wannan tambayoyin, ko kuma sun damu da kai. Sai kuma mutanen da suke takurawa mutane, suke tattakurawa akan suke magana, ba ruwanka, auren nan ba kai kake bayarwa ba. Mijin nan ba wai ka kawo miji ka ce gashi ba, ungo ga miji ki aure ba. So ba a ga dalilin, to babu dalilin da za ka dinga takurawa mutane. Already mu da muka zauna a gida, ai kowa yana son ya aure. Amma sai ka ga wani nan kai ƙila ma kai ka yi sallan daren ka, ka gama kukanka da daddare, kai ka gama tunanin rayuwanka, maybe ka ɗan farka ka ce to na yi kukan ya isa, bara in fita in tafi aiki. Kawai kana fita kawai sai wani ya kutso ma ya dinga yaushe za ka yi aure. Duk baƙin cikin da ka fuskanta da daddare duk sai ya dawo maka, kaga ya sai kaga ya ɓata maka duk abin da kake yi. Masu kallon mu, har yanzu dai kuna tare da wannan shirin namu na Mahangar Zamani, shirin mata da matasa da muke kawo muku a kullum akan wannan shafin namu na Sadiq.
Audio Jungle. Audio Jungle.